Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 11. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta ce, "Yawwa ranka ya daɗe, na ji daɗin zuwanka gidan nan. Don tun ɗazun nake fama da Fatima akan ta ci abinci ta ƙi." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da safe ma da ƙyar na samu ta karya, duk ta tashi hankalinta akan komawa kotu. Sai koke-koke take yi, ƙila kai idan ka ce ta ci za ta ci. Ɗagowa yayi yana kallon Fatima, jin shiru ya sa ta ɗago kanta daga dukar da ta yi. Aiko karab suka haɗa ido, ya zuba mata shanyayyun idanuwan nan nasa, waɗanda sam ba sa kama da na mata. Take ta ji wani abu ya tsarga mata cikin jikinta. Ta mayar da kanta ta sunkuya. Murmushi Barista Hauwa take yi tana kallon su, don ta daɗe da fahimtar alaƙar da ke tsakanin zuciyoyinsu. Duk da Yarima na nunar musu da tausayin Fatima yake ji. Ranka ya daɗe, bari in kawo muku abinci kwa ci tare. Kallo Fatima ta bi Barista Hauwa da shi tana murmushi, ta mai da kanta kansa. Shi ko Yarima yana gefe yana aikin kallon Fatima, wadda ta canja ta kyau abinta. Duk ramar da ta bayyana da damuwar da take tare da ita bai hana sa ganin tsantsar kyau da Allah ya yi wa yarinyar ba. Kula da plates guda biyu Abla ta gabatar musu, sannan ta sa Aisha ta kawo juice da ruwa mai sanyi. Dukkansu suka bar musu falon. Da kansa ya zuba abincin sosai, fried rice ce ta ji kayan lambu da hanta da aka yanka ƙanana, sai kamshi take yi. Cokali biyu ya sa a plate ɗin, sannan ya kalle ta fuska a ɗaure ya ce, "Bismillah." Raurau idanuwanta suka yi tamkar za ta yi kuka, ta ce, "Ni fa na ƙoshi." Ta tura baki gaba. Tsare gida ya ce, "Allah zan mare ki idan baki matso min ci abincin nan ba. To zan yi miki ɗora." Da sauri ta dago kai ta kalle sa, aiko ya kashe mata ido ɗaya, ta dukar da kai ƙasa ta ce, "To ni kaɗai nake so in ci. Malama, practice nake so ki fara." Nami ta ce da sauri. Sai baya sai ya ce, "Idan na kai ki gidan miji mana." Tura baki kawai ta yi, babu yadda ta iya, haka ta matso suka ci abincin tare suka gama. Abla ce ta fito daga ɗaki ta ce cikin tsokana, "Iye Fatima, duk ke ce kika cinye wannan abincin? Ko da yake ai ranka ya daɗe ya iya lallashi." Dariya suka sa dukkansu banda Fatima da murmushi kawai take yi kanta a ƙasa. Can cikin zuciyarta tunani kawai take yi akan makomarta. Nan Yarima ya zauna suna ta hira da Barista Hauwa har yamma. Sannan ya yi haramar tafiya, ya kalli Fatima ya ce, "Bintu." Gabanta ne ya yanke faɗi, ta dago kai da sauri tana jiran ya ce ta zuye mata ya miƙa ta gurin hukuma. Sai ta ji ya ce, "Ki shirya da wuri, zan zo gobe mu tafi wajen ɗaukaka ƙaran nan. A wanke min ke da kyau, a tabbatarwa da duniya ke ɗin baiwar Allah ce." Wata sassanyen ajiyar zuciya ta sauke, nan da nan idanuwanta suka kawo ruwa, ta ce, "To," kanta a ƙasa. Sallama ya musu ana kiran magariba ya fita, ba dan ya so ba, dan yau jinsa yake tamkar sabon ango. Haka kawai yake tsintar kansa cikin farin ciki, yana driving yana murmushi shi kaɗai. Har ya iso gida. Yana ajiye motarsa ya wuce masallaci don yin sallah. Bayan isha'i can gidan Galadima Gwaggo Rahi ce zaune cikin yaranta suna hira sama-sama. Dija ma ce ta ce, "Wai mama, na ji kin shiru da maganar da muka yi rannan. Ni fa na ƙagara a fara kirana da matar ɗan sarki, kuma sarki mai jiran gado." Murmushi mahaifiyarta ta yi ta ce, "To rasa kunya ɓeran tanka. Wato kin ƙosa ki tafi ki bar ni ko? Har kike iya faɗa min. To ai na kira Hajiya Babba na faɗa mata shawara ta akan haɗa ki da Kabir. Ta ce za ta yi tunani. Gobe nake so in je gidan da yamma in ƙara tattaunawa da ita kafin sarki ya dawo. Sannan ina so in ji ya ta kasance akan maganar ɗaukaka ƙara. In ji yadda suka yi. Ina so in ji mara kunyar ya tsaya shegiyar ne ko kuwa. Don uwansa don bai san me Kabir ke nufi ba. Don uwarsa don ban san me Kabir ke nufi ba. Mama, duk duniya babu wanda nake jin haushinsa kamar shegiyar yarinyar nan da ta yi sanadiyar raba ni da Habib ɗina. Wallahi yaya Kabir ma mamaki ya bani. Har wani tausayin ta yake. Ƙyale banza, shi yasa ai da ya zo min da maganar na gwale shi. Zan yi maganinsa." Dija ma ta taɓe baki ta ce can ta matse mai. Washe gari da sassafe ya shirya ya fita, babu wanda ya san fitarsa a gidan.
Direct gidan Barista Abdul ya je. Yana zuwa Fatima ta fito, already a shirye take, dama shi take jira. Tana ganin sa cikin baƙaƙen kaya sai da gabanta ya faɗi. Haka ta daure ta gaishe shi, ta shiga gaban mota ta zauna. Sama sama suka gaisa da su barista, suka yi mishi fatan alheri da nasara. Sannan suka bar gida. Ƙarfe 10 na safe Kabir ya isa Supreme Court a mota, ya bar Fatima a parking space, ya fice ya tafi ciki. Yana cikin manya-manyan judges da za su tsaya gami da ƙarar Fatima Zahra. Sannan shi kansa yana matsayin wanda zai kare ta a wajen. Lauyoyin da Hajiya Babba ta ɗauka ba su yi mamaki ba ganin Yarima Kabir cikin manya-manyan judges wanda za su duba previous case da aka yi a Court of Appeal ba, ma'ana hukuncin da aka yanke a Court of Appeal. Bayan duk sun zazzauna a cikin court ɗin, because a ƙa'ida na Supreme Court mutane ba su zuwa kuma ba a kawo mai laifi. Cikin ƙwarewa ta aiki, Yarima Kabir ya gabatar da hukuncin da aka yanke a Court of Appeal da shaidun da aka gabatar a can da komai. Ya gabatar wa sauran judges. Tun daga nan lauyoyin Hajiya Babba suka san ba za a yi succeeding ba. Kowannensu zare ido kawai yake yana kallon sauran judges ɗin. Bayan dogon nazari da babban alƙali ya yi, sannan ya yi gyaran murya ya ce, a bisa la'akari da aka yi da manya-manyan shaidu da aka gabatar, kuma sannan a criminal case na kisa, in dai kan self-defense ne, accused person will be on the basis of liability. Sai da gabansa duka ya faɗi, duk da sun san dama hakan za ta kasance. Alƙali ya ci gaba da cewa, a bisa haka wannan decision na Court of Appeal ya yi kuma is valid. Kuma an wanke Fatima Zara on the basis of self-defense. Abin da alƙali ya ce kenan, ya ɗauko fayil ɗin takardun da aka gabatar ya sa hannu. Sannan ya miƙa kowa ciki ya sa hannu. Na an gama shari'a, ya miƙe ya fice ya bar su zaune. Baka jin ƙarar komai sai fanka. Yarima ya miƙa sauran baristas ɗin hannu suka gaisa. Sannan ya fice yana murmushin nasara. Ko cikakken minti 40 bai yi ba ta hango sa ya fito, hannunsa ɗauke da takardu, yana tafiyan nan tasa ta taƙama da sarauta. Bugun zuciyarta ne ya tsananta tunda ta hango sa, tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. Har ya buɗe motar ya shigo. Idanu ya kafa mata ganin yadda ta birkice, sannan ya saki ƙayataccen murmushi ya ce, "You are free." Ajiyar zuciya take yi akai-akai take, hawayen farin ciki ya fara zarya a idanuwanta. Hannunsa ya sanya ya ɗago kanta yana share mata hawaye da hannunsa. Sannan ya sa hannu yana shafa kanta cike da lallashi. Juyawa ta yi gefe tana dariya. Shi ma gyara zamansa ya ja motar a guje. Hajiya Babba ce zaune tana jiran feedback don already Barista Nasir ya sanar mata da suna kotu. Ta ƙosa ta ji me ya faru, aiko wayarta da ke gefenta ce ta yi ringing, da sauri ta ɗauka. Kausar ta kafa mata ido. Miƙewa ta yi tsaye daga zaunen da ta yi ta ce cikin kakkausan murya, "Barista, kana nufin ba mu yi nasara ba? Hukuncin da aka yanke kenan? Tabɗijan. Na san haka za ta faru, na gode," kawai ta ce ta kashe wayarta. Ta shiga kaiwa da komowa tana faɗin, "Faɗa da aljani babu daɗi. Lallai Kabir ka yi kuskuren yin faɗa da ni domin ka ɗauko bala'in da ya fi ƙarfinka. Sai na tabbatar da na wulaƙanta rayuwarku dukkanku." Yanzu mama, duk kuɗin da kika kashe a banza kenan? Ba kuɗi ba ne a gabana, Kausar. Ɗaukar fansa yanzu ita ce a gabana. An shirya motoci daga gidan Galadima zuwa masarauta, inda Gwaggo Rahi ta fito cikin kayan alfarma irin na manyan masu kuɗi, kuma masu ji da sarauta. Har wajen mota yaranta suka rako ta, Dija ma ta ce, "To mama, sai kin dawo, a tattauna lafiya." Amin, ta ce yayin da direba ya ja mota su Dija ma suka koma cikin gida. Tafe suke daga court, kowannensu baya magana. Fatima na ta kalle-kalle a gefen titi. Juyowa ta yi ta ce cikin sassanyen murya, "Yanzu ya Yarima, ina za ka kai ni? Gidan Abla?" Masarauta za mu je, riƙonki ya dawo hannuna yanzu. Dafe ƙirji ta yi haɗi da zaro ido waje. Jin maganarsa ta yi tamkar saukar aradu. Yayin da ta ji kamar an sara mata gatari a tsakiyar kanta. Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da driving ɗinsa. Ya shanyo kwanar gidansu ta ƙara ƙwalalo ido waje. Tura ƙofar gidan aka buɗe musu ai ƙofar gidan aka buɗe musu aiko Fatima ta fashe da kuka. Suna shiga wata mota ta wuce a guje cikin gidan. Da 'yan rakiyarta da tambarin sarauta a jiki an rubuta Galadima Barayar Zaki. Kuka mai sauti wannan karan Fatima ta fashe da shi a cikin motar ta riƙo hannunsa. Tana kallonsa cikin ido. Kau da kansa ya gefe ya zura ƙafarsa ɗaya waje ya ce, "Ina sauraron ki a koki. Gwamnan kuka. Me kike nufi kika riƙe ni kina rusa min kuka kamar na yi miki wani abu?"
Ta ci gaba da yi ba tare da ta ce masa uffam ba. Haushi ya ƙara ƙule sa a zuciya ya ce, kin ga idan baki da abin da zaki ce ki sakar min hannuna. In shiga gida, idan kin ga zaki biyo ni ki biyo ni. Idan kuma cikin mota zaki kwana to bismillah. Baki na rawa idanuwanta a rufe hawaye kawai ke gudu ta ce, Yaya Yarima, ka yi min rai ka rufa min asiri. Wallahi zamana a gidanku zai zame min tamkar kabari. Ba zan taɓa jin daɗin zaman gidan nan ba bayan kowa ya gama tsanata. Ka rufa min asiri ka maida ni gidan su Abla ko ka maida ni ainihin gidanmu. Wani haushi ne ya turnuƙe sai ya kalle ta fuska a ɗaure ce. Wato ni ke kallon tsabar idona ki ce wai zaman gidanmu zai zame miki tamkar kabari. Wato baki shirya fuskantar duk wani ƙalubale a kaina ba ko? Ni ne na shirya hakan ko? To Fatima, ki sa wa ranki baki da wajen zama sai nan gidan. Don waɗanda kike son zama da su babu abin da na haɗa da su sai soyayya da mutunci da suke min. Kuma ko ba haka ba, wallahi ba zan iya barin ki ki nisa da ni ba. Idan kuma kin ga ke zaki iya rabuwa da ni sai ki faɗa min. Yana faɗin haka ya juyo ya kafe ta da idanuwansa da suka canja kala lokaci ɗaya. Girgiza kai kawai take yi tana kuka, zuciya tana wani irin harbawa sauri da sauri. Lallai Yarima so yake yi a kashe ta a cinye naman ta ɗanye. Ta kashe musu ɗa kuma ya ɗauko ta ya ce ta zo cikin su ta yi rayuwa. Sannan a matsayinta na tsintacciyar mage, ya dai kawo ta kawai ta yi bauta. Ba ta da yadda za ta yi ta bijire masa, don ita kanta ba za ta iya rayuwa a wani waje babu shi. Kukan kawai take yi babu ƙaƙƙauta, hannu ya sa ya cire makullin mota ya ce, share hawayenki ki biyo ni. Fitowarsa ya yi ya rufe ɓangarensa. Hakanan ta sako ƙafar da ta fito waje ta sa hannu ta share hawayenta. Shi kuwa kulle motar ya ƙara haɗarinsa tamkar wani zaki. Tamkar tun da yake bai taɓa dariya ba ya gaba. Da ƙyar take cire ƙafa tana bin sa a baya. Babban gida ne gidan sarauta, duk inda suka wuce kallon sa ake yi. Daga ma'aikata har bayi da kuyangi kowa kallon sa yake yi. Yadda take bin sa tamkar tsomammiyar kaza ga uban hijabi har ƙasa. Kuskus kawai ke tashi wajen bayi duk inda suka gifta har leƙen su ake. Yayin da zuciyarta ta ci gaba da yi mata lugudi, ji take tamkar ta haɗiye zuciya. A haka har suka iso ƙofar da za ta sada su da babban sashi na gidan, inda bayi ke tsatsaye masu tsaron ƙofar sashin suka zube ƙasa suna kawo gaisuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu ya wuce, Fatima na biye da shi. Shi kansa uban ganye cikin faɗuwar gaba yake, sai dai a fuskarsa ya tsare gida da jarumtaka irin tasa. Tun kafin su saka ƙafa a falon ya jiyo muryar Gwaggwarahi. Dam gabansa ya yanke ya faɗi, haka kawai ya ji zuciyarsa na bugawa sauri da sauri. Haka ya jajirce ya ɗaga labulen da ke zagaye a ƙofar ya yi sallama. Assalamu alaikum, fuskarsa a saki. Labewa Fatima ta yi a bayansa ta ki shigowa. Dukkan su zuba mata ido ganin yanayin yadda ya ɗaura fuska yana waige-waige kamar mai neman wani abu a dake ce, Fatima shigo mana. Ya kika tsaya a baya? Fatima da ƙafafuwanta da ilahirin jikinta ke rawa tamkar ta saki fitsari. Haka ta ɗaga ƙafarta, ta ɗaga labule ta shigo da sallama a ciki. Wani zabura da Hajiya Babba ta yi sai da na koma gefe a guje na laɓe a bayan labule ina kallon ikon Allah. Goga na hango ya dafe fuskarsa babu annuri. Goga na hango ya dake fuskarsa babu annuri. Hajiya Babba da duk wani mahaluki da ke ciki sai da ya firgita tamkar sun ga abin tsoro. Jikin Hajiya Babba yana tsuma kamar ana yi mata gangi ta ce, lallai Kabiru ka cika ɗan halak. Ka nuna mana cikakken mara kunya ne kai fitsararre. Wato matsiyaciyar yarinyar nan wulaƙantacciya ita ka ɗauko ka kawo mana. Mu ma ta biyo dare ta kashe mu. Kamar yadda ta kashe Habibu kuma ka goyi bayanta. To ƙaryarka ta sha ƙarya, ka yi kaɗan wallahi. Bakinta har kumfa yake yi. Da sauri Gwaggo Rahi ta juya tana kallon Yarima da ke tsaye kamar an dasa shi. Fatima a guje ta koma bayan Yarima ta maƙale ganin yadda Hajiya Babba ke surfa bala'i. Dafe ƙirji Gwaggo Rahi ta yi ta ce, Kabiru, tsintacciyar mage ka ɗauko ka kawo masarauta? Kabiru, anya ka shirya gaskiya a lamarinka? Da sauri Hajiya Babba ta karɓe zancen ta ce, ina gaskiya a lamarinsa? Ai ni tunani na ga baki ɗaya ya canja akala akan haɗa baki suka yi ta kashe Habibu. Ya ɗauko ta ya kawo ta ta biyo dare ta kashe mai martaba. To kayi kaɗan wallahi. Kayi tsararo. Zuciyar Yarima zama wannan lokacin ta gama ƙonewa. Tamkar za ta kama da wuta yake ji. Tunda yake bai taɓa ganin mutane masu son kai da son zuciya kamar mutanen masarautarsa ba. Bude baki ya zai magana Hajiya. Daga masa hannu Hajiya Babba ta ce, dakata Kabiru.
Asirinka ya tonu. Wannan abin da ka yi, mai tausayi mai jin ƙai na maraya, kai ga malam sarkin son lada da musulunci. Ya nuna a duniya inda ka dosa, ya nuna a duniya inda ka dosa. Sannan hakan ya tabbatar min da haɗin bakinka aka kashe ɗana, uwarka, don duk abin da kuke kai da uwarka duk abin da kuke ƙulla yana dawowa kunnena. Yanzu kun ƙulla makirci akan a ɗauko ta a dawo da ita nan sai ta ƙarasa contract ɗin da ka bata na kashe sarki da Habibu don kawo karagar mulki. To kayi kaɗan wallahi, ka sake sabon shiri. Wasu irin zafafan hawaye ke gudu a idanun Mama Ƙarama, wadda ta kafe Yarima da ido tun shigowarsa. Sai yanzu ta samu halin magana. Burinka ya cika, Kabiru. Abin da nake guje maka gashi ka ɗauko wa kanka, nima ka ɗauko min. Hankalin Yarima ba ƙaramin tashi ba ganin mahaifiyarsa na kuka. Cillar da kwat ɗinsa ya riƙe hannunsa ya ruga da sauri ya zube a gabanta. Ya fashe da kuka yana faɗin, don girman Allah ki daina zubar da hawayen nan a gare ni. Domin hawayen uwa a wajen ɗanta dafi ne, daidai da saƙon ɗaya kika yi fushi da ni, ba zan ga da kyau ba. Ban ɗauko Fatima na kata gidan nan don in tozarta ku, in tozarta martabar ku ba. Na yi hakan ne don in nema wa masarautar mu kima da daraja a idon mutanen duniya. Za ta san cewa ku masu adalci ne. Tunda ɗanku shi ya yi ƙoƙarin lalata wa marainiyar Allah rayuwa, ta kashe shi, kuka ɗauko ta kuka inganta mata rayuwa. Har a wajen Allah kuna da lada mai yawa, wallahi. Summa tallahi ba zan iya bari rayuwar Fatima ta ci gaba da wulaƙanta ba. Dariya Hajiya Babba ta yi mai cin rai ta ce, ai rayuwarta ta gama wulaƙanta, tunda uwarta cikin shege ta yi ta haife ta, ta yar a bakin kwata. Gwamnati ta tsinta. Wulaƙanta ta ƙare wa ɗan kwararo, don Fatima ba ta da maraba da 'ya'yan kwararo. Rintsa idanuwa Fatima take yi, hawaye na gudu kamar an buɗe famfo a idanuwanta. Tunda Allah ya halicce ta ba taɓa tozarta irin na yau ba. Duk wulaƙanci da cin kashin da Hajiya Halima ke yi musu a gidan marayu bai kai wannan ba. Ina ma a ce Allah ya ɗauranta da wannan wulaƙanci da tozarci da take fuskanta a cikin wannan duniya mai cike da ƙalubale kala-kala. Kuka Fatima ta fashe da shi mai ƙarfi. Wani kallon tsana mai haɗi da ƙyama Hajiya Babba ta wurga Fatima. Ji take yi kamar ta shaƙe ta a duniya. Ba ta da maƙiyin da ya kai Fatima bayan mutuwarta. Takowa take yi tana wani girgiza tamkar giwa. Ta zo har inda Fatima ke tsaye tana riskar kuka, ta nuna Fatima da yatsa a wulaƙance ta ce, jibi ta kamar ta Allah. Har wani kuka kike yi irin na munafukai, tsofaffin kilaki masu shegen makirci. Ko kin zo ne ki yaudare mu ki ci ana amanar mu? To kin yi kaɗan wallahi. Ina mai gargaɗin ki da babban murya. Tun wuri ki san inda dare ya miki. Ko ki koma can gantalin kwararinki ki nemi wani wajen. Amma ba gidan nan ba. Shi ma wanda kuka haɗa baki da shi aka kashe min gudan jini, ki jira sakamakonsa. Ta kawai Fatima hankaɗa jikin bango ji kake kum. Dafe kai Fatima ta yi zuwa juwa na ɗibar ta zube a ƙasa ta saki kuka. A zuciya Kabir ya kalla Hajiya Babba ya ce, menene aibin maraya? Menene illar ta? Don aka menene illar ɗin da aka tsinta aka miƙa wa gwamnati ta zama uwarsa da ubansa? Shin kuna da tabbacin Fatima tsintacciya ce? Ba kwa tunanin iyayenta a tafarkin sunna suka haife ta, wata ƙaddara ce ta raba su? Kun san makomar mai wulaƙanta maraya da cin zarafin maraya kuwa? Allah ya yi alƙawari duk wanda ya zalunci maraya daidai da ƙwayar zarra, sai Allah ya masa sakayya. Bai kamata Fatima ta zama abin ƙyama a wajenmu ba, mu masu gata, don ita ta kasance mara gata. Ina mai tabbatar muku da wallahi summa tallahi sai Fatima ta dawo gidan nan. Jinjina kai kawai Gwaggo Rahi ke yi tana tafa hannu cike da mamaki da al'ajabin Yarima take faɗin. Lallai Kabiru, al'amarinka ya yi nisa baka jin kira. Lallai ka tabbata mara kunya fitsararre. Wannan maganar kake duban tsabar idon mu iyayenka kake faɗa mana. Saboda tsintacciyar mage kilaki da ka tsinto. Ko da yake ba laifinka ba ne, laifin uwar taka ne, tunda a gabanta kake yi ta kasa kwaɓa maka. Wai ita mai kawaici da haƙuri. Bakinsu ɗaya Rahina, wallahi uwarsa ba za ta iya ce masa komai ba. Ƙila ma ita ta sa shi ya kawo ta, ta san komai, kar ma ki ce wani abu. Ni daidai nake da su, gobe ma mai martaba zai dawo za a yi ta ta ƙare. Amma wannan tsinanniyar ba za ta zauna a gidan nan ba. Cikin ɗaga murya Mama Ƙarama tana kallon Yarimar ya ɓaci ta ce, ɗauke ta ku bar gidan nan yanzun nan tun ban ɓata maka rai ba.
Kabiru, ba za ka ɗauko min fitina ba. Ku je can ku ƙarata idan mahaifinka ya dawo. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice a falon ta yi ɓangarenta. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.